Kafin Industrial Revolution, ilimin taurari wanda ake kira astrology da wanda ake kira astronomy a haɗe suke. Amma bayan Industrial Revolution, sai astrology ya haifi astronomy, sai aka ci gaba da amfani da su madubin leƙo samaniya, ana hangen taurari, ana scientific analysis akan su. Shi kuma astrology, scientific analysis ba zai yiwu akan shi ba, saboda akwai abubuwa waɗanda suke kai tsaye ba kimiyya bane, kai tsaye imani ne. Misali, akwai kalmar da nake yawan ji ana maimaita ta, "As above, so below", ma'ana kamar yadda Ubangiji ya saka sama to samaniya, to haka kwatankwacin yake a ƙasa. So wannan kenan. So ɗaya daga cikin abubuwan da masana ilimin taurari suka imani da shi shine cewa sanda aka haife ka, kwanan watan da aka haife kai da ma sunanka da aka raɗa maka yana da alaƙa da ɗabi'unka da wasu abubuwa da suka shafe ka, hatta nasarorinka na rayuwa. So amma babu wani ma'auni na kimiyya da za a auna wannan, amma su masana ilimin sun dage cewa wannan ilimi gaskiya ne, a yayin da su kuma 'yan kimiyya sun ce matukar ba za a auna ba, to ba su yarda da wannan ba. Haka ma ta sa aka yi a ware tsakanin astronomy da astrology. To a cikin karance-karance na, kwatsam sai na ci karo da wani rubutu da yake magana akan tasirin watan da aka haifi mutum da irin ɗabi'un shi. To a cikin rubutun sun yi magana akan intellect, intelligence, cewa kaifin basira ta mutum yana da alaƙa ma da watan da aka haife shi. So da yawan aka ce kaifin basira, kawai muna kallon basira a matsayin in ka je makaranta za ka yi na ɗaya ne ko za ka yi na biyu, ƙarfin haddaka da ƙarfin ka saurari abu, ka comprehending, ka iya mai da shi kamar yadda ka ji shi, ko ma ka ƙara gina shi. So wannan shi zai sa ka ci gaba da yin na ɗaya a makaranta. So wannan shi ake kallo a matsayin basira. To amma shi kaɗai ne basira? Idan aka ce basira ko aka ce intelligence, wasu lokutan ba iya wannan bane ba. Misali, akwai wacce muka yi makaranta tare da ita, hasali ma ta samu problem sanda muke karanta geography, amma daga ƙarshe da ta koma harkar zane-zane, forget it, ta cilla nan, ashe a nan tata basirar take. To idan mutum ya kasa wani abu, to babu magana wai fa baya da basira. Kila da zaka kwakula ka laluba, zaka gano yana da basira a wannan abu. Shi yasa a ƙasashen da suka ci gaba za ka ga mutane suna yin nasarori a abubuwa da dama, saboda tun farko an kalli ina suka karkata, ina basirar su take, an tura su nan. Wani basirar a ƙwallo take. Yanzu Cristiano Ronaldo, da ka ce sai ya karanta medicine, to ba lallai a samu abin da ake so ba. Yanzu wani kuma wanda ya shahara kamar Albert Einstein, ka ce sai ya yi wani abu da yanzu misali kamar shi Einstein ma ana maganan ma yana da ma yawan mantuwa. So to duk irin wa'annan abubuwan. To mu dawo. To a nan gurin an kwatanta wasu ɗabi'u da kwanan watan da aka haifi mutum. To sai na ce, to ni da aka haifa 17 ga Nuwamba, bari in ga ɗabi'un da aka kwatanta ga wanda aka haifa ga Nuwamba. To da Allah wayanda suka sani, idan suna kusa, su tsaya su saurari wannan su ga shin hakan ya dace da ɗabi'una. Da fari aka ce wayanda aka haifa a watan Nuwamba suna mai da hankalinsu wajen gina kansu, wajen cimma wata manufa da suka sa a gaba. Sannan kuma suna da clear vision na me suke so su cimmawa. Sun san me suke so su cimmawa kuma suna tunkarar shi gaba gaɗi. Sannan kuma suna da juriya na abin da suka sa a gaba. Sannan duk wani ƙalubale da zai zo musu, kawai sukan jure su tunkare shi. Sannan kuma suna da zaƙuwa ko suna da hanzari wajen su ga sun koyi abin da yake yana da matuƙar mahimmanci ko dole ne akan hanyar su ta cimma muradansu. Sannan kuma kullum suna cikin neman ilimi. Sannan duk wani abu da mutane suke ganin ba zai yiwu ba ko akwai haɗari a cikinsa, za ka same su dumu-dumu a cikin shi. So they always seek for adventures. Sannan suna ƙoƙarin kullum su exploring new, new ideas. So duk wani abu sabo suna ƙoƙarin su nemo ya yake, ya za a yi a dama da su. Sannan duk wani abu wanda ake samun experience na Kai da kai ko wani abu da za a je a yi shi aikace, za ka tsince su a cikinsu. Suna da fahimtar rayuwa kuma suna so su gabatar da rayuwa ta yadda suka fahimce ta. Ba sa da tsoro ko kaɗan a kan su ƙalubalanci wani abu da aka yi imani da shi, wata falsafa ko wata ideology wacce suke ganin ta cancanci a ƙalubalance ta ko daga wa take. Kullum suna ajiye kansu a wani makani, a wani gurbi na kasancewa su zama intellectual independence and free thinking people. Ma'ana, irin abin da ya shafi intellect, su ba sa jiran wai wane ya ce kaza da shi za su yi amfani wa. A'a, su ya suka fahimta, su me suka ce, me zuciyarsu ta gaya musu, menene mahangarsu, da shi suke aiki. Sannan kullum suna cikin yin tunani akan abin da yake shine da abin da ba shi ba. So wannan shine ɗabi'un wanda aka haifa a watan Nuwamba. Shin haka ɗabi'una suke a matsayina na wanda aka haifa a Nuwamba? Kar ku manta, akwai wani lissafin cewa wanda aka haifa a Nuwamba 17 ga wata, ni 17 ga wata aka haife ni, yana da ɗabi'u na abin da ake kira Scorpio ko kuma Aƙarabu. So ba wannan muke ba, wannan muna magana Nuwamban ce kacokan. So ka gaya mana wane kwanan cikin wane wata aka haife ka. Kai ma zan yi screenshot na bayanan wanda aka haifa a kowane wata in sa a comment section. Wassalamu alaikum. Las Dan Buzu sunana.
Ga ɗan buzu.